Yi kai getting all the widgets of the current user. Wannan shine yake representing current user ɗin, wannan variable ɗin. And mun yi retrieving nashi ne through wannan global object ɗin, account dot context dot account ID. Duk inda ka rubuta shi, zai ma retrieving current user da ya login a cikin app naka. So wannan shine. And then the next thing is social.keys. And shi ma yana baka daman list na keys na data da yake kan account ɗin ko yake kan profile. In kana so kai querying keys ɗin, especially irin kana so kai retrieving keys banda values ɗin da ke ciki. Kamar yadda muka ga social.get ɗin nan yana retrieving mana values ɗin ne gaba ɗaya. Za mu ga profile, za mu ga link na image ɗin da komai, za mu ga background image da kuma links da za mu iya accessing wannan background image ɗin. So social.keys zai yi retrieving mana keys ɗin ne banda values ɗin kenan. So bari mu ga yanda za a iya amfani da shi. And then za mu iya creating variable shi ma kamar nan. Idan muka ga dama, za mu iya saving wannan code ɗin. Idan ka danna save, zai nuna maka yanda za ka yi saving, za ka yi accepting transaction ɗin, ka yi clicking kai saving data. And then ya riga ya yi saving kenan. Sannan za ku ga tunda ba mu making wani changes ba, ya nuna mana no new data to save, saboda ba mu yi adding wani code a ciki ba. Mun yi saving ne, amma da a ce mun ƙara wani code, sannan zai ba mu dama mu sake saving kenan. To kun ga wannan shi ma wani advantage ne da ba za ka je kana ta spending a transaction fee ba. So za ka iya adding wani component by clicking wannan add ɗin. Sannan za ka iya rubuta path ɗin na component da kake so kai displaying a nan direct. Maybe kana da shi already, kana so kai displaying nashi. Idan ka sa path ɗin kaman zubairweb3.near/widget/register form, za ka yi clicking open. To kun ga ya kai mu wurin wannan widget ɗin, ga sunan shi nan, register form. Ya buɗe mana code ɗin register form ɗin direct. In kun duba, za ku ga is normal HTML, CSS and JavaScript ne da za ka iya rubuta shi kuma kai saving code naka on chain. So wannan state ne da yake holding data da yake kan app ɗin kafin kai pushing nashi zuwa social DB kenan. Bayan nan, idan ka rubuta surname, first name, email, gender da sauransu, sannan zai ɗauke shi ya storing nashi a social DB. Bari mu previewing mu ga yanda yake. Kamar nan, idan ka gama rubutawa, za ka yi submitting, zai nuna maka sunan account ɗin da za ka yi saving data ɗin a ciki. Sannan kuma wannan shine object ɗin da datan zai yi saving. So ta nan ne za ka iya retrieving wannan information ɗin da Kai saving akan wannan account ɗin kenan. Kamar yadda muka gani, akwai kowane field yana da onChange function da yake receiving abin da kai typing, sannan yana saving nashi a wannan state object ɗin ne da yake can sama yanda muka gan su a nan. So bayan ya yi saving, and then mun yi creating another variable called data da yake da form data object ɗin nan. So duk abin da yake state ɗin nan shine zai yi saving a nan. Kamar yadda muke da username, first name, email, phone number, gender, occupation, and then nan ma ga su surname, an yi mai assigning state dot surname da yake nan. State dot email a nan shine zai yi saving a wannan object ɗin. And then yana shi kuma wannan form data ɗin yana cikin variable ne da gashi nan mun ga sunan shi data. So idan kana so kai committing duka datas ɗin da ke cikin wannan object a social DB, so instead of ka rubuta button kamar yadda yake a HTML ko Bootstrap, za ka rubuta commit button a nan. Wannan inline style ne aka yi adding for background. And then in ka rubuta button ɗin, sai kai passing wancan data ɗin da muka yi saving nashi a wannan variable namu na data. In ka rubuta data, sai kai passing sunan wancan variable object ɗin da muka ajiye data a ciki. Nan zai iya zama za ka iya ba shi kowane suna, amma nan za ka sa data ne, sannan nan za ka rubuta ne based on sunan wancan object ɗin. Then ga submit, wannan submit ɗin shine yake a nan a rubuce. To idan ka gama, za ka yi submitting. In kai submitting, zai yi saving akan wannan account ɗin, and then a cikin wannan form ɗin kuma, wannan form data. So wannan kenan. So bari mu ga yanda shi social keys ɗin yake amfani. Za ka iya creating new component, za ka iya buɗe existing component, and then za mu clicking, za mu creating new component kamar haka. By default, kun ga ya saka mana return statement namu. So in kai clicking preview, za ka ga za mu ga ya nuna mana hello world kamar yadda yake a nan. So kun ga yanda muke yi a React JS, za ka rubuta function, sannan a cikin return ɗin ne sannan za ka yi displaying JSX code naka da zai displaying. Amma a nan babu ruwanmu da wannan. A boss ɗin yana handling waɗannan abubuwan, kai sai dai ka ci gaba da rubuta code naka directly. In za ka rubuta wani variable ko wani function, still za ka iya rubutawa a saman return ɗin kenan, kamar yadda za mu yi yanzu. Za mu iya creating variable kamar haka, let's say data assigned to social dot keys, and then sai account ID ɗin kamar yadda za mu yi a nan za ka sa block height ɗin, and then zai retrieving mana, tunda yana kan blockchain ne, the last block height. So A cikin return statement ɗin sai za mu iya displaying shi abin da zai mana returning mu gani, kamar haka. Data namu kenan da yake nan. And then bari mu saka shi kamar a cikin h1 tag like this. Okay, ban sa ID ɗin daidai ba. Yawwa, to kun ga abin da ya display mana. So ya yi retrieving keys da yake profile. Wannan profile ɗin shi muke accessing. Akwai image key, akwai background image key, which is za mu ga true saboda akwai profile image, akwai background a profile ɗin, and then akwai name kuma. So bambancin da wancan za ku ga shine wancan da muka sa social.get ya yi retrieving mana name ɗin ne, don mun ga sunan ya yi displaying name Zubair, and then background image ya ba mu link na background image ɗin, and image ɗin shi ma ya ba mu link, za mu iya accessing image ɗin, za mu iya accessing. To shi kuma wannan ya ba mu keys ɗin ne, gashi profile, and we have image, background and name. So bambancin shi wannan social.keys da social.get kenan. And then the next thing shine akwai social.set. Wannan duk ɗaya yake da yanda muka gani a cikin wannan register form ɗin. Mun yi using social DB ne, shi ma muka yi saving data ɗin through social.set, amma mun yi amfani da commit button ne muka yi wrapping data ɗin a ciki. So duk abu ɗaya ne da yake yi. Shi kuma wannan, instead of mu yi wrapping data ɗin a cikin wancan object da muka yi saka shi a cikin commit button, mun yi creating function ne da yake ɗauke da social.set ɗin tare da abubuwan da muke so mu yi saving. Then idan muka yi clicking, akwai on click event a cikin button, zai calling wannan function ɗin, sannan ya saving data ɗin. Bambancin su za ku ga wannan ya ɗan fi ma wahala kaman, tunda wancan in ka sa commit button ɗin kai passing data ɗin a ciki, shikenan. Wannan kuma data ɗin mun yi setting nashi a cikin wannan social.set function ɗin, sai muka yi saving data ɗin a nan kenan. Za mu iya duba shi mu ga yanda yake a nan kamar haka.